Jama'a muna fahimta? To ka bi al'ummomin nan ɗaya bayan ɗaya, za ka samu duk al'ummar da ya je cin mata, za ka samu wani abu ne da zai halakar da ita, sai ya ƙayatar mata da wannan abin. Duk yadda mai wa'azi zai zo yana ga masifar, ga abun da zai halakar ɗin, to ba za su taɓa ganin wannan abin ba, don wannan abin yana burge su. Jama'a mun fahimta? To sai a kai tunaninsu kan wani abu. Wannan alhuda-huda lokacin da ya zo yake gaya ma Annabi Suleiman labarin Saba, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wajadtuha wa qaumaha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Fasaddahum.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Alhuda-huda ya ce ma Annabi Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, na je Saba na samu wata mata ce take mulkansu, wa utiyat min kulli shay'in, wannan matan an ba ta komai da mulki yake buƙata, walaha arshun azim, kuma tana da wani gado mai girma. Ba ana ta Bilkisu mai gadon zinare ba? Inni wajadtuha wa qaumaha, na same ta da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujuda ga rana, suna bauta ma rana ne koma bayan Allah. Allah sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a amalahum, shaydan shi ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Kaga har kafirci a kafirce ma Allah, shaydan ke saka wa bawa wannan kafirci, ya bar tauhidi ya koma kan shirka, ya bar imani ya koma kan kafirci, ya bar sunna ya koma kan bidi'a. Jama'a mun fahimta? Wajadtuha wa qaumaha, mun na same ta da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujuda ga rana, suna bautar rana koma bayan Allah. Sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun, shaydan wa zayyana fa zayyana lahum shaytanu, shaydan ya kayatar musu da mummunan aikin su, fasaddahum anis sabili, ya kange su daga tafarkin hanyar Allah, wa kanu fahum la yahtadun. Allah ya ce saboda haka ba sa shiryuwa. Jama'a mun fahimta? To ka bi kowace al'umma idan ka je. Tallahi a suratul Nahl, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fa zayyana lahum shaytanu a'malahum.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Allah ne fa da kansa ya ce tallahi, Allah ce na rantse da Allah, laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa na aika manzanni cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaydan sai ya zo yayi ta ƙayatar musu da sabon Allah da kafirci. Jama'a ni muna fahimta? Abinda Allah bayi so sai ya zama wannan kuma shine passion. Daga lokacin da kaga wani sabon Allah yana baka sha'awa, to wannan tarkon ta kama ka. Duk al'ummomin da suka shuɗan nan haka yake zuwa da irin waɗannan laifuffuka sai ya ƙayatar da su. Yanzu a cikin 'yan kwanakin nan ba ana ta cece ku ce akan 'yan harkan fina-finai ba? Wani daga cikinsu ya yi bayani na irin fasadi da abubuwa da ake yi marasa kyau. To duk ka ajiye maganan abin da ya faɗa, ka ajiye a gefe. Kuma kai da kake harkan fim ko ke da kike harkan fim, ki duba Allah, ki duba girman Allah, ki tuna tsayuwa a gaban Allah. Producer ko director, ka tuna ran da za ka tsaya a gaban Allah ka kalli harkar ku da kuke yi tsakaninka da Allah. Duk a bar abin da shi ɗan uwanku ya faɗa ba daidai ba ne, daidai ne, wannan duk mu ajiye. Mu kalli abin da da ni da kai producer, da ni da kai director, babu ja in ja, ka yarda saƙon Allah ne. Abu na farko, Allah ya haramta a cikin Alkur'ani, haramun ne, Allah bayi so wata mata ta yi ado wani ya gani in ba mijin aurenta ba. Doka ne a ƙur'ani. Don Allah, Idan kana tuna ranar haɗuwarka da Allah da tsayuwa a gaban Allah, wannan harka da kuke, ka kalli wannan abun, wani abu ne ɓololo wadda baka isa ka yi musu ba, kamar yadda ba zan yi musu ba. Wata mace ta yi ado, ta yi kwalliya, Allah ya haramta ma darakta ya ga kwalliyanta. Allah ya haramta wa kyamaraman ya ga kwalliyanta. Allah ya haramta wa wani actor ya ga kwalliyanta. Allah ya haramta wa producer. Wannan ma sharri ne. Jama'a mun fahimta? Wannan sabon Allah ne duk duniya. Allah a cikin Suratul Nur yake cewa wa qul lil mu'minati.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Wa qul lil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن
Duk tsayin ayan nan ba tana magana ne akan wanda zai ga kwalliyar mace.
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Wa arjulihin. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce bai halatta wata mace ta bayyanar da adonta a gaban wani ba sai abin da ya bayyana ba tare da saninta ba. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Allah ya ce su ɗauki kimaransu su lulluɓe jikinsu. Wala yubdina zinatahunna. Allah ya ce kar wata mace ta bayyanar da adonta, wani ya ga adonta, illa li bu'ulatihinna. Allah ce sai mazajen aurensu. Jama'a mun ji? Au aba'ihinna, ko kuma iyayensu. Au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, ta yi adonta, surkinta ya ganta da adonta. Allah ya ce ba laifi a cikinsa tunda ai ba zai aure ta ba. Au aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazajensu, au abna'ihinna, ko ƴaƴansu da suka haifa, au abna'i bu'ulatihinna, ko ƴaƴan mazajensu. Allah ya ce ba laifi su ga kwalliyansu. Au ikwanihinna, ko yayunsu ko ƙannensu. Jama'a kuna fahimta? Wannan fa ana magana ne kwalliya, ba fa tsiraici ba. Domin akwai bambanci tsakanin bayyanar da kwalliya ado da bayyanar da tsiraici. Mace ta yi wankanta, ta yi adonta, ta sa normal kayanta, to wannan kwalliyanta a kayanta na mutunci shine aka ce ya halatta waɗannan su gani, amma ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya haramun ne ya ga tsiraicinta, ba dama ƙaninta ya ganta a cikin kayan bacci.